Banda maƙin Allah, banda in ta ido, ku kalli wannan bawan Allah, me yayi? Ba ruwansa da rayuwar duniya, kutsawarsa yake a cikin mutane, amma kowa ya ebo da zafi sai ya yo kan Kwankwasa ko. To billahi lazi yanzu ta kare. Idan da an yi mana wannan dan akuyancin, an mai zagin kawo wuka a cikin waƙa, billahi lazi yanzu ba a isa ba. Kowaye mutum inda yagwa yake yawo, kun san yagwa ai ta sojoji da kuma wannan mutanen nan yan kyalkyali da yan tayin nan da ake hasko su ta sama da bundugu da wa'anda ake hasko su da kaza. Billahi lazi sai mun yi wa mutum dan akuyanci. Duk gajalan mutum da rashin da duk in mutum taka masa cewa shi dodadde ne zai yi waƙa ya zagi Kwankwasa ya ci mai mutunci, mu ma a doɗe muke. In tsinuwa ce take bin mutum da komai yayi waƙa ya zagi Kwankwasa, mu ma duk tana bin mu. Billahi lazi duk irin nau'in hauɗin da mutum yake tare da shi da har ya samu confidence da opportunity na rayuwa ya ji ya zagi Kwankwasa, duk mu ma akwai wannan jarfa a jikinmu. Kawai likin mu ake ja. To yanzu jarfar ce ta kare, ba zai yiwu mu zuba ido ba haka kawai. Ni wallahi tunanin Kwankwasa ma in nai in ba ha hawaye ne wani lokacin yake so ya zubo min ba, Allah ya tsinan albarka. Kawai ni dan Allah nake kaunan bawan Allah nan. Na tsani in ga billahi lazi an saka mutum a gaba haka. To ba komai, rayuwa ce dama. Idan Allah ya baka lam'an nan da kwarjini da komai, sai kai haƙuri. Ai babba babba ne ko a gidan giya. Kuma shi Kwankwasa nan gani nan bari, namijin mazaje ba nan gani nan bari sadakin agala. Idan Allah ya maka wani abu nasibi, Allah ya baka wani abu ya bambanta ka da wasu, dole sai ka sha tsangwama, ka sha kyara. To wannan normally ne. Duk wani abin da za a ga an yi mishi na dan akuyanci da komai, Allah ne ya ɗaukaka shi, ya riga ya ce kun fa yakun akan sa. To idan kuma akwai wanda ya isa ya ce la ta kun, sai mu zuba mu gani. Babu. To Allah ya riga ya bashi, dole ya fuskanci ƙalubale na cin mutunci da cin zarafi. Amma fa kawowa yanzu fa jajayen wuyansa duk sun taso. Ga mu nan, billahi lazi mun dago, kuma ire-iren mu muna nan mun fi mu 200 mun tama. Duk wanda zai yi waƙa ya zage shi ya ci mai mutunci, muna nan mun tama mutum, muna nan muna jira kowa ya je dan akuyancin da zai. Ni in za a ce mun tub a mutu sai na yi amai. Duk abin da ya zo baki na wallahi sai na amayar da shi. Ko daga ranar da na faɗi din ba zan ƙara yin minti ɗaya a duniya ba, ai dai na riga na faɗi. To wannan shine yawa ɗan filfilo na gidan me ake ce mishi, ɗan tayi tayi da komai da komai. Ko su ne a jikin mutum ya sake ya zagi Kwankwasa, wallahi sai mun kaddamar mas. Ƙarshe kenan, mu ƙaunarsa muke. Dan Allah dan Annabi, baba ka huta, kai bacci, ka sha ruwan faro, ka ji sanyi a cikin zuciyarka. Mu muna nan a cikin zuciyarka a kanka, sai dai a kashe mu, muna ƙaunar ka ba dan komai ba, saboda Allah muke yin ka. Baba na Rabi'u Musa Kwankwaso, wai a zaga ai a zage ba zai zo kuma jama'a kuma marmatso mun gane mu gaskiya. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah san wannan kudan dawo dawo.